Kurakuranmu.
Amin.
Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna shirin Ga Fili kashi na 68.
Haka yake.
Wannan shiri yana da tushe. Tambayoyi aka yi mana guda 100, aka ce mu ba da amsa, muka ba da. Muka ce to waɗannan hadisai da ake ɗaukowa a nuna duk waɗannan hadisai na manzon Allah ne, muka ce a'a, a tace.
Gaskiya ne.
Dan an nuna wannan littafi littafi ne sahihi, an ce mai Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, tun da ba littafin Allah ba ne, to ba shi ke nuna babu kuskure a cikinsa ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma wajen manzon Allah aka je da littafin nan ba, manzon Allah ya ce eh, duk abin da ke ciki ni na faɗa, ko aka riƙa tambayar shi yana rubuta. Hasali wanda ya rubuta shi ma duk tarihin duniya ya yadda, kowane malami ya amince cewa bai san annabi ba, bai taɓa ganin sahabi ba, kai bai ma taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba.
To.
Kawai tambayoyi ya riƙa yi yana rubutawa. Da haka kenan dole ne a samu kuskure ciki. Sai aka ce a'a, ai duk abin da ke ciki annabi ne ya faɗa. Muka ce to mu ko za mu zaro. Sai aka ce ai Qur'ani ma suke fassarawa. To tunda suna fassara Qur'ani, muka ce to za mu zaro hadisi 100, kowane hadisi kuma mu gwada muku ayar da ya karyata. Ku kuma tunda kun ce yana fassarawa ne, to ku kawo ayar da ya fassara. Ina fata an gane.
Haka ne.
Hadisin yau, alaramma, wato ɓarnai rabin shi shine ɓarnai, ba dukkan hadisin ba ne.
Na'am.
Rabin shi kuma duk abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kyau, ya goyi bayan Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zo da irin wannan maganganun, amma rabin na inda matsala take, ka san goron ya tsutsa, ba ana sa aska?
Ana sa aska.
Sai a sa aska, sai a balle, sai a cire wurin tsutsai.
Ƙwarai kuwa.
To haka za mu yi wannan hadisin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shi balle shi za a yi a cire, kamar dankali ma yana yin sankara.
Yana yi.
Sai a cire wurin sankarar, sai a amfani da shi.
Ƙwarai kuwa.
Rake ma yana tsutsa.
Yana yi, ƙwarai kuwa.
Ko bai yi?
Ana yi.
Sai a sassaƙe wannan wurin, sauran kuma shikenan.
A yi amfani da
To shi ma wannan hadisin na yau ba duka ne za a rusa a yi condemning din shi ba, a'a, rabi ne kawai. Rabin daga rabi abin da ya yi baya shi bai da wata matsala komi.
To.
Rabin abin da ya yi gaba kuma shine inda matsalar take. Yana cikin Sahihul Bukhari, ɗauko mana shi.
To.
Shi duk a daga Sahihul Bukhari, haka yake, Malam Bishir, kwamfuta gashi. Shi abin da ke faruwa, abin da ke cikin wannan hadisin, duk waɗanda kaga ana cewa 'yan haƙiƙa ne, waɗanda suke junuwa da Tijjaniya, masu cewa komi Allah ne, ko mutum ya ce ai shi ma Allah ne, yawancin mutane ba su san sharrin a cikin Sahihul Bukhari yake ba. Kawai mutum shi da kanshi ma ya ce shi ne Allah, ba ana yi ba?
Ana yi.
Waɗanda suke jinginuwa da ɗariƙa.
Ƙwarai kuwa.
To sharrin Imamul Bukhari ne. Da za a hidda wannan hadisin ba a ƙara samun ɗan haƙiƙa. Shi ce kawai akwai ibadar da za ka yi, kawai sai Allah ya zama idonka, ya zama hannunka, ya zama ƙawarka. Mu karanta hadisin dai.
Na'am.
A cikin Sahihul Bukhari, wato almujalladun rabi, hadisi na 6502, wanda Abu Hurairah ya ruwaito.
To.
Inda hadisin yake, na ce maka inda bai da wata damuwa, da aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu lil harb, cewa duk wanda ya gaba da masoyin Allah, to wannan Allah ya sanar da shi cewa ana Allah na mai shaida cewa ya shirya yana yaƙi da shi ne. In dai har kai gaba da masoyin Allah, kaga a nan ina inda wata matsala take? Allah ce ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ashe kaga duk wani masoyin Allah in kai gaba da shi, da Allah kake. Kenan nan babu wata illa da za ka gani a cikin wannan hadisi.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce kuma wa ma taqarraba ilayya abdi, ya ce bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alai, cewa duk abin da ya zamto kai wato ka kusanci Allah da shi a matsayinka na bawa mutumin kirki mumini, sai ya zama duk abin da Allah ya ce ka yi kana yi, kaga wannan sabke faradi ne ko? To nan gaba da aka ce wa ma ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, wato ba yadda za a yi bawa na ya kusanci Allah da nafiloli yana yawan ibada face sai Allah ya so wannan mutum. In dai ka kusanci Allah da nafiloli, to Allah zai gwada yana ƙaunarka. Wannan babu inda wata damuwa take, domin in dai har ka dage kana yin abin da Allah ke so, to shi ma Allah yana ƙaunarka.
Ƙwarai kuwa.
To inda damuwar take gashi an iso daidai inda sankara take, inda tsutsa take. To wai fa iza ahabbtuhu, in na so shi ni Allah shi wannan bawa, kuntu sam'ahu allazi Yasma'u bihi, sai in zama ni ne jin shi wanda yake ji da shi. Wato shikenan jinka ya zama Allah. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai in zama ganin shi wanda yake gani da shi, idonka ya zama Allah. Wa yadahu allati yabdishu biha, sai in zama hannuwan shi wanda yake damƙa da su. Wa rijlahu allazi yamshi biha, sai in zama ƙafafuwan shi wanda yake takawa da su yana harkokin shi. Wannan asalin wannan hadisi shine zaka ji kawai an ce wani shi ma ya ce shi Allah ne.
To.
Saboda in ya dage da ibada, yayi ibada, yayi ibada, an ce in ibada ta kai ibada, shikenan sai Allah ya zama jinka, ya zama ganinka, ya zama hannunka, ya zama ƙafafuwanka. To iya nan shine inda baka da aya da ta ce haka nan. Amma son waliyai daidai ne, gaba da waliyan Allah masu son Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya sa ka kayi. Don mi? Don Allah ya da ya gaya maka ma inna Allah yuhibbu tawwabin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Kaji Allah da kansa ma ya ce yana son su masu tuba daga barin laifi da waɗanda suke mutanen kirki, Allah yana son su. Ya ce maka kuma wallahu yuhibbul muhsinin.
والله يحب المحسنين.
Kaji Allah yana son masu kyautatawa. Don haka kenan a ce Allah zai zama kunnenka ko ya zama jinka ko ya zama ganinka ko ya zama ƙafafuwanka, wannan abun kwata-kwata babu shi. Dalilin haka aka saman mana masu cewa su ne yan haƙiƙa, mutum ya nuna ce Allah ya isa mana. Allah ya isa.
Gaskiya ne.
In saboda Allah, in ba sharri irin na Imam Bukhari ba, ya za ka kace idon mutum ya zama Allah?
Bai yiwuwa.
Allah ya zama idon mutum, Allah ya zama kunnen mutum, Allah ya zama hannun mutum, Allah ya zama jin mutum. Saboda haka ina roƙo don Allah wannan hadisi a cire shi daga cikin Sahihul Bukhari domin mu daina samun yan hakika, dan asalin tushen nan daga nan yake.
Gaskiya ne.
Saboda mutanen kirki ne, masoya Allah ne, masoya manzon Allah ne. Haka kawai Bukhari ya liƙa wannan sharri. Don Allah a cire hadisin nan a bar ganin shi, ya zama waɗanda gare mu da sun ƙare ba a samun wasu. Tunda dama wannan hadisin suka gani, to ana cire hadisin da ya ɓace an bar ganin shi, to shikenan ba a ƙara samun su.
Shikenan.
Dama masoya manzon Allah ne, sai su ci gaba da soyayyar manzon Allah su. Ina fata an gane karatun.
Gaskiya ne.
To shin zai yiwu shi Allah ya zama idon mutum, ya zama jin shi? Ya ce ma a'a, laisa kamislihi.
ليس كمثله شيء.
Allah ba a misalta shi da komai kwata-kwata, a ce wani abu ya zama Allah, a'a. Walillahi masalul a'la.
ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Haka yake, walillahi masalul a'la. Wato kyakkyawar siffa ta ƙarshe mafi ɗaukaka ga Allah take, ba a jonawa wani ɗan adam ita kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Huwa sami'u, shine mai ji, albasiru kuma shine mai gani. Alaramma.
Na'am.
Mu aje wannan. Ina da tambaya ga babban bakon nan da ya zo na masu ƙaryar sunna wanda ya jagoranci wannan taro na Abuja. Tambaya ce zan yi mashi. Ka taimake su ka amsa masu wannan tambaya, saboda kar bayan ka koma mu ga mun yi sakaci, tunda kai ne ogansu, kai balarabe ne, ka iya larabci. Ga tambayoyi dai ka tadda ana bin su, yau an masu tambaya ta 68.
Haka.
To ga ɗaya ka amsa masu don Allah kan ka tahi. Ka taimaka ka amsa masu. Masu suka yayi masu tambaya. Kuma hadisin farko da muka faro masu da shi, hadisi ne wanda ya kawo cewa zancen iyayen annabi na wuta. To he na kunna wasu abubuwa guda biyu sai in yi ita wannan tambaye.
Na'am.
Tambaya ta farko, wannan hadisi ne da suka karanto na zancen iyayen annabi, to sai in kawo masu wani sauti, sai in buga tambaya, sai ka amsa masu, sannan ka koma. Ina fata an gane. A an shi biza shi a aje, sai ya ansa wannan tambaya, sai ya ansa ta. Ka'ida ka'ida ne. Bismillah Alaramma, gashi. Bismillah, a saurara da kyau.
Wannan sai hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim, kun san dai da Muslim da Bukhari su ne mai ingancin littafai ko? In ka da Qur'ani, duk dai littafan da aka rubuta duniya ba wanda ya kai ingancin Bukhari da Muslim ko? To akwai hadisin Anas cikin Sahihu Muslim. Anas ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qala ya Rasulallahi aina abi? Qala fin nari. Falamma qafa da'ahu qala inna abi wa abaka fin nari. Anas ya ba da labari ya ce wata rana wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambaya Annabi, aina abi, ina babana yake ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce fin nari, babanka na wuta. Magana ta kare ko ba ta kare ba?
Ka yarda da wannan da annabi ya ce baba ne na wuta, ka yarda yana wuta? Kun yarda yana wuta? Don me kuka yarda? Don wanda bai ƙarya ya faɗi. Annabi ya faɗi. To da mutumin ya juya sai annabi ya kira shi, wannan ma kafawa da ahu da annabi ya juya mutumin ya tahi sai annabi ya kira shi. Da ya zo sai ce inna abi wa abaka fin nari, ai ba ubanka dai a wuta ba, har da babana yana wuta. Wacce haka? Annabi. To kai ka san darajar uwayen annabi, shi annabi bai san darajar uwayen shi ba, kai ka san ta. Kai ina hankalinka? Kuma wai mina na ya ɗauke ka kai musu uwayen annabi na wuta, mina na ya saka ka ce son uwayen annabi, wacce ka so uwayen annabi? Annabi an ka so aka ce ka zo ko uwaye ne? Wacce ka so uwayen annabi? Wacce ka son su? Allah ya ce ka so su koko?
Ina fata kun ji wannan magana ta ƙarshe ko faɗa yake wa ya ce a so iyayen annabi, Allah ya ce ka so su, wa ya sa ka so uwayen? Kun ji wannan tambaye?
Ƙwarai ku.
Kun ji bayanin da yake cewa wa ya ce ka so uwayen annabi? To nan kuma su masu ƙarya sunan nan sai suka ce mana to shi kuma son Abubakar Gumi da son Sheikh Ja'far suka ce shi kuma wannan addini ne, dole sai ka so su. Saurara ka ji, nan wa an ce iyayen annabi ka so su, wa ya ce ka so su dan mi? To sai suka ce shi kuma da Ja'far da Sheikh Abubakar Gumi su kuma son su addini ne. Bari ku ji, bismillah.
Wallahi jama'a, abin da Ahlus sunna suka yi a Najeriya kuskure ne da suka manta da Abubakar Gumi. Sai an nuna wa mutane ana son Abubakar, don son Abubakar Gumi addini ne, son Malam Jafar addini ne, son Dan Fodiyo addini ne, kuma sai an yi ishada. Amma wani malamin wai yana ganin ya ambaci sunan wani malami a wurin karatun shi, wai to shi fa. So da haka kusan abin ya zama mujma'un alai, kashi 90% na malaman Ahlus sunna sun manta da Abubakar Gumi. Don haka matasa ɗaliban su ba sa jin labaran Abubakar Gumi a bakin su.
Jama'a ina fata an ji wannan magana ko? Cewa wa ya sa ka kaso iyayen annabi, ya yi faɗa ya ce ina aka ce kaso su, saboda haka wa ya sa ka kaso su? Sai kuma aka zo su masu ƙare sunan nan sai suka ce to shi kuma son Ja'far da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wannan kuma addini ne, dole sai ka yi shi. To tambayar da zan mashi wannan bawan Allah da ya zo bakunta, mutanen Najeriya ga abin da suka karantar da mu. To muna so mu ji wani laifi ne a duniya iyayen manzon Allah nan suka yi har ya zama ba a iya yafe masu, amma dole sai ka so malaman sunna su Gumi da Ja'far, amma baka da iko ka so iyayen manzon Allah. Laifin da suka yi kawai muke so mu ji sunan laifin, saboda mun yadda dai Allah bai zalunci. Ko yana zalunci? Inna Allah la yazlimu mithqala
Inna Allah la yazlimu misqala zarra.
Ya isa. To kahin wannan bawan Allah ya tafi, laifin kawai zai gaya mana, ya ce dalilin da ya sa har za su wuta hamma aka hana a so su, son su ya zama laihi ne, ga laihin da suka aikata. Wanda har ya zama daga cikin malaman Najeriya an yadda su son su ma wai addini ne. Ba fa aya ba hadisi.
Babu.
Amma son su ya zama addini ne. Amma su kuma wannan da suka kawo manzon Allah duniya, su kuma sun ce a'a, waye sa ka kaso su? To laihin da suka aikata kawai muke so mu ji labari. Shine za a ce mana dalili. Shin Allah yana kai mutum wuta ba laihi?
A'a.
To laihin kawai shi muke so mu sani. Ya gaya mana tunda shi balarabe ne, yayi bayani yadda za a gane, ya ce laifin da suka aikata nan sunan laifin kaza, shi yasa ya zama ba dama baka da ikon son su.
Ƙwarai ku.
Mu dai mun tabbatar Allah ya gaya mana a je lahira mutum bai yi laifi ba a sa shi wuta, Allah ba zai yi wannan ba.
Ƙwarai ku.
Kullu nafsin bima kasabat.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Kaji yace kuma kullum ri'in.
Kullu imri'in bima kasaba rahin.
Ka'ida ne kawai, da ka ga mutum an kama shi to laifi ne yayi.
Ƙwarai ku.
Amma ba kai laifi ba, Allah ba zai kama ka ba.
Gaskiya ne.
To laifin nan muke so mu ji wani laifi ne. Allah mu aje wannan. Masu ƙaryar sunna sun ce ba su son taimakon manzon Allah.
Haka suka ce.
Amma kuma da muka matse su sai ga suna neman taimakon lauyoyi, kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Saboda haka wannan taro da suke yawan yi, su yi taro su yi taro, wannan taron ya haska mana wani abu. Na farko, don Allah kai da kace baka son taimakon manzon Allah, me haɗa ka da neman taimakon lauya?
Ƙwarai ku.
Lauya fa. Baka son taimakon manzon Allah, kai ka faɗi fa. Amma kuma sai ga kana neman taimakon 'yan ɗariƙa akan su taimake ka kan masussuka. Shi yasa za mu sa waɗannan sautuka su kuma ƙwara biyu wanda suka yi magana kan sun ce ba su son taimakon manzon Allah, amma kuma Bayan manzon Allah ma da suka lissa suka ce ba su son taimakon manzon Allah, ba su son taimakon Shehu Tijani, ba su son taimakon Shehu Ibrahim, ba su son taimakon Shehu Abdulkadiri. Amma muna matse su sai suka riƙa nemo almajiran Shehu Ibrahim din kuma. A'a, ni ban gane wannan lissafi ba. Bari dai mu ji bayanin alarama sosai don mu gane.
Na'am.
A'a. Hannan mutane akwai ɗaure kai, bari mu ji dai. Bismillah.
Ba mu son taimakon Yasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka karewar ta kenan. Taimakon wa muke so?
Ka ji ai sun ce ba su son taimakon manzo Allah ko? Sannan sai suka nemo su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim. To yanzu wannan tarurruka da suke yi kuma sun faɗi manufar taron da suke yi. Saboda haka to bari ku ji shi kuma manufar taron neman taimako ne ga almajiran su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir, bayan sun ce ba su son taimakon manzo Allah ba.
Ƙwarai ko.
Saurari ka ji.
Sai gashi an ga kun yi taron haɗin kai tun daga Ƙadiriya, 'yan Izala da ɗariƙa. To akwai wani abu da ya faru ne muke so mu ji?
Abinda wanda yake nunawa shine akwai lokacin da al'umma za ta iya fuskantar wato barazana, da sanadiyar wannan barazanar suna da buƙatar su haƙura da wasu daga cikin matsaloli da ke tsakaninsu da sabanin fahimta da ke tsakaninsu domin su tunkari abin da yanzu shi fi girma wanda kowa a cikinsu ba zai iya warware shi ba. A ƙasar mu ta Najeriya akwai matsaloli da suke tunkarar mu waɗanda idan ɗan izala na ce ni kaɗai zan tare rigima ban iyawa.
To kan wace irin rigima ce aka
Idan ɗan ɗariƙa shi ne nake iso a kanta. Idan ɗan ɗariƙa ya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Idan ko ɗan Ƙadiriya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Amma idan muka taru mu duka muka ce za mu tunkare ta, za mu iya magance ta.
To kun ji yanzu so ake a aje bambance-bambancen da ke tsakani. Ƙarasa mana da kai kun malami na kusa da shi.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
To tambaye shi ne, shin wai ba ku kuka ce ba ku neman taimakon manzon Allah ba? To yanzu su kuma waɗannan 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah ne, almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Abdulkadiri. To ya aka kuma da kuka ji wuya kuke neman taimakon almajiransu?
Ƙwarai ko.
Ba wa taimakon su ba masu tukun. Almajiransu yanzu kuke neman taimakon su, masoya manzon Allah. Ni ban taɓa ganin mara kunya kamar marasa kunya kamar su wa dukka dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Da kaji za su yi taro, duk ya gama kewaye kewayen taron, wallahi kan masu suka zaya.
Haka yake.
Duk wani taro da zaka ga sun yanzu na haɗin kai a ce ana neman kaza, ana neman kaza, ana gama taron daga ƙarshe da sun fara bayani zaka gane wajen masu suka yi.
Gashi ma ta hito.
Ta hito fili, duk abin da zaka ji sun yi, kowane taro zaka ji sun kirkira, wallahi kan masu suka wannan taron yake.
Ƙwarai ko.
Kan masu suka wannan taron yake. Kuma wallahi sai gani sai hange.
Insha Allah.
Kawai abin da ke gaban ku guda ɗaya ne, ku saba da mu, mu saba da ku, yanda 'yan ɗariƙa suka saba da ku. Abin da suka yarda da shi ku zo ku ce ƙarya ne, to mu ma dole ku saba da mu, dole.
Gaskiya ne.
Kawai mu mangari mutum ba yadda ka iya da mu.
Ko ka dawo daidai.
Ko ka dawo daidai kawai ka da sai Sai gani Sai hange.
Gaskiya ne. sai hange.
To shine abin da nake mamaki shine wai alarama wanda ya ce bai son taimakon manzon Allah, kuma ya zo yake neman taimakon almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Ƙwarai kuwa.
Wace komawa baya ta wuce wannan?
Wallahi gaskiya ne.
A duniya ka kare ta kanka. Kuma wai sun yadda su aje duk sabanin da ke akwai tsakanin su, su tunkari wani abun da sun amsa su da kansu ba su iyawa.
Haka suka ce. Kuma wani ma bai iya sai sun haɗu.
Su ma wancan kowa bai iyawa sai sun haɗu kuma su aje duk sabanin da ke tsakanin su.
Ko sun haɗu kuma gaskiya ta fi ƙarfinsu.
Habba habba habba. Ai ba wanda zai goyi bayan su ma malam.
Babu.
Wani dai ya goyi bayan su? Ba wanda zai goyi bayan su. To ai abin da ya sa shi wa abin da yake so shine ya gama da kai sannan sai ya koma wurin wancan.
Haka yake.
Kuma dama can shi makiyin wancan din ne, dan asali haɗe ake wuri ɗaya, shi ya zo ya farke ya koma gefe ɗaya.
Haka yake.
Ya tadda mutane ne masoya manzon Allah, ya zo ya ware gefe guda ya yaƙe su, bayan ya gama yaƙin su kuma sai ya ga abin da zai cinye shi, sai ya koma ya ce ku taimaka min.
Tabbas.
Sai gani sai hange.
Saboda haka Muhammadawa ba yadda kuka iya da su. Abin da ke gabanmu ma yanzu haɗaka ta wannan ɓangarori, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, mabiya Ƙur'ani, Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi.
Ana ƙare wannan tafsiri, akwai jagoranci da za a fidda guda ɗaya wanda duk wani abu da ya samu ko mutum ɗaya talintal daga cikin waɗannan al'ummomi ya samu dukkan al'umman musulmi. Kuma bayan mun haɗu sai kuma ya zama muna da kyakkyawan zumunci tsakaninmu da Kiristoci, sai ya zama mun zauna lafiya. Kawai abin da ke gabanmu, gwamnatin mu ta ci gaba da yi mana aiki. Ku kuma da kuka ware gefe, duk wanda ya tuba ya yadda cewa wani kowa ya je ya nashi, to ya shigo, muna jiran shi.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Wanda kuma ya ƙi dawowa, shi kuma mu ci gaba da mangara.
Insha Allah.
Kawai iya abin da za a riƙa yi kenan. Wannan shine gaskiyar magana. Kawai da ka yadda kowa ya nashi, ka yadda ba ta da bom, ba ta da fitina, ba faɗa, ba kafirta mutane, ba ware masallaci, ba rishin cin yankan mutane, ka dawo a ci gaba da tafiya.
Shikenan. Ƙwarai kuwa.
A yi ma sikirinin a tabbatar baka kumso komai ba, a ce to shigo, ba matsala.
Ƙwarai kuwa.
Ba dan gane ya larama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu aje wannan.
Na'am.
Mu yi gaba wurin masu tambayoyi.
To.
Barka da shigowa.
Malami na da kaina, ina wuni?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da ɗalibin ka Sha'ibu Keti Dallaji.
Malam Sha'ibu Keti Dallaji, ya ƙoƙari?
Lafiya lau wallahi, kwana da yawa malam, ina ta kira ba dai a samu dai ba na samu.
Wallahi alhamdulillah da godiya.
Ya ƙoƙari kuma ya shirye-shirye, sauka na ta tahowa.
Shirye-shirye na ta tahowa.
To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana lokaci, muna ta cin guri kan.
Alhamdulillah.
Muna ta cin guri, ya aran ma ya kuma malaman mu.
Aran ma yana jinka kuma yana godiya.
Dan Allah a gaishe mana da kowa da kowa, ɗaliban ilimi duka na san ana ji. Dan Allah a gaishe da kowa insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana.
Na gode sosai malam.
Muna godiya.
Amin dan darajar Nabi Rahmat ya mauludi.
Alarma.
Na'am.
Bismillah.
To malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce barka da dare, ya ijtihadi.
Na'am.
Ya ce sunana Sagir Hamisu.
Na'am.
Gurbin Magarya yake.
To gurbin Magarya kila ta Nijar.
A ƙaramar hukumar Jibiya ne. Ina jin garin yana bakin iyaka ne.
Nan cikin Katsina ne kenan. Na'am.
Ya ce amma yana Manigi a yanzu.
Yanzu yana Manigi, jihar Niger.
Jihar Niger.
Eh na'am, gaskiya.
Ya ce muna tare da mutane na Manigi mabiya Alkur'ani, muna taimaka fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To alhamdulillah, muna ansawa kuma muna godiya.
Alhamdulillah.
Kuma muna fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako.
Amin amin. Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce malam ya mangara?
Ana na ana yi.
Ya ce Allah ya kawo kuɗi kuma masu yawa masu albarka.
Amin amin.
Sako ne daga Alhassan Abdulmumini.
Na'am.
Sunan garin su Tukuku.
To a wace jiha ne?
A ƙaramar hukumar Ingawa a nan jihar Katsina.
Nan Katsina yake.
Eh, amma mazaunin unguwar Malam Cindo da ke Igabi, ƙaramar hukumar Igabi kenan, Kaduna.
To Eh, Kaduna kenan.
Insha Allah.
To alhamdulillah, sakonka ya iso kuma muna ansawa, sannan muna godiya, sannan kuma muna yi maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Sannan kuma a ci gaba da shirye-shirye na tahowa sauka ta tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Kwarai kuwa. Lokaci ya matso.
Eh, lokaci yana ta ƙara matsowa. Yau mun kammala izu
56.
56 daidai. Abin da ya rage mana saura izu 4. Aiki fa ya taho a ramma.
Aiki ya taho.
Aiki ya taho. Yau gashi izifi 60. A 60 ɗin yau ana maganan saura izu 4.
Gaskiya ne.
Kuma kowace goma da kalan mutanenta.
Akwai kalan mutanenta.
Kowace goma sai an samu wanda za su yi kabbara su ce wallahi ba a isa ba, da raddi da waye. Yau gashi an zidda kowa.
Kwarai ko, insha Allah.
Yau da an zidda kowa.
Taron ma bai armashi ba.
Eh, taro bai armashi ba, ba wanda ya saurare su. Kowa har gaban shi ya ci gaba da yi. Kowa har gaban shi ya ci gaba da yi. Kaga wannan kujerai? Ana rama.
Insha Allah.
Duk taron da za a yi cikin yadda Allah, kowane tare za su yi. Wallahi mangara ɗaya ya ishi wannan taron.
Gaskiya ne.
Wallahi la ilaha illallah, mangara ɗaya duk abin da za su gama yi su kare kawai a zuwa yi. Duk taron Ga kuma kuɗi an kashe.
Ga kuɗi an kashe ba kaɗan ba.
Ni kafirai na san suna irin wannan. Shine Allah ce innal ladzina kafaru yunfiquna.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Waqafi mana wallazina.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Saboda haka ku musulmi ne, ku bayyin wannan tarurrukan dan hana wa'azi. Eh, kafirai aka san suna wannan.
Kwarai kuwa.
Aka ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna kashe kuɗin su, liyasuddu an sabilillahi, dan su kange mutane ga barin hanyar Allah.
Gaskiya ne.
Allah ce fa sayunfiquna, za su kashe kuɗin, amma sun matakunu alaihim hasratan, abin zai zama nadama, domin sun mai gulabuna, za a rinjaye su.
Insha Allah.
Za a ci gaba da wa'azin su gama su ƙare, ba amfanin da abin zai yi masu.
Gaskiya ne. Su tuba shi ya fi sauƙi kawai.
Eh, kawai tuba ita ce kaɗai za ta yadda su.
Kada su zo ƙarshen ayan nan.
Eh, kuma tuban ma aka ce taubatan nasuha, sai gangare tuba.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Domin su wannan kafirai su da aka ce za su kashe kuɗi kuma a dawo a rinjaye su, sai aka ce wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Shi yasa na ce ma ba su ba ne.
Ba su ba ne.
Kama kawai suka yi.
Gaskiya ne.
Ka san kuma kama da wane?
Eh, ba ta ba ne.
Ba ta wane, ba su ba ne, su musulmi ne.
Ƙwarai kuwa.
Kawai wajen hali ne suka yi hali iri ɗaya da aiki. Aikin ma zai iri ɗaya, amma kwata kwata ba su ba ne.
Ba su ba ne.
Kama da wane ce, kama da wane ba ta wane, su musulmi ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh, waɗancan su kuma kafirai ne. To shine ake ce masa su bayyin kamannu da ayyukan kafirai.
Gaskiya ne.
Eh, su bayyin kamannu da ayyukan kafirai, su bari da Allah. Eh, to alramma.
To ga wani malamin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wanda ya zo a gujen nan.
To.
Malam, barka da shigowa.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke magana daga ina?
Ya shek, kuna magana da Nazifi Abubakar, mazaunin Libya, mutumin Maradi.
Mutumin Maradi, mazaunin Libya.
Insha Allah, garin Misrata.
Misrata, to ya Libya?
Alhamdulillah, an gode ma Allah, mana ijtihadi.
Ya kuma Maradi?
Alhamdulillah, kowane lahiya lawa mana.
To alhamdulillah.
Ga ijtihadi kuma.
Alhamdulillah, muna godiya.
To mallam, Allah ya ƙara tsare mana ku kuma Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.
Amin. Ka taɓa samun koyo ne farkon?
Wannan shine samun na uku, malam.
Yau samun ka na uku ne ko?
Wannan samun na ne na uku insha Allah. Wato shi bakon nan da aka gare mu, malam.
Na'am.
Muna so a amshe visa ta yi ka a bar shi kowa babu amsa tambayar da an kamai.
Yawwa, ya bada amsar tambaya shine magana, ya bada amsar tambaya.
Ai na so ai saƙon na so a tura mai shi da harshen da hiji.
Eh, gaskiya abin da ya kamata kenan. A ai su yanzu waɗannan su za su gaya mashi ai.
Yau malam mun huce yana bari su gaya mai sun gaya masa kigai.
To kaga da yanzu tambayar da ke akwai tambaya 60 ce da nawa ce alaran mayo? 68 ne ko?
68.
Kuma mu a nan muna bibiyar su ta ko ina, muna gani sun ƙi hitowa su ba mu amsa.
Sun ƙi su ba da amsa. To shine yanzu in ya taimake su ko ɗaya ya yi masu. Allah sarki, lokaci ya yi mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.